Bara ta ƙare, an maka zigidar tambar, an tuɓe kaman ganka ciki da bai. To bara fa, allazi wahidi, allazi wahidi, bara ta ƙare. Bara ta ƙare, an maka zigidar tambar, an tuɓe kaman ganka ciki da bai. Wanda suke tura kuɗaɗen su ma sun gani. Bara ta ƙare, sai dai a ɗau kwano yanzu kuma a dinga bi kwararo kwararo ana allazi wahidi. Idan ko ba haka ba, sai dai a je a nemi sana'a. Eh, duk gidan da aka gina shi ba da kuɗin halak ba, da motar da aka siya, kai aure ma aka yi shi ba da kuɗin halak ba, an san inda abin zai je. To bara allazi wahidi, sai a je a nemi wata kafar. Yanzu mu mun gane nan. Eh, Brekete Family ya buɗe mana kai, ya muka zigidir. Tambar dama mu tuntuni muke so mu maka zigidir, kowa ya gane waye kai. To sai yanzu da Allah ya kawo, saboda ramin ƙarya ƙurarre ne, rana ɗaya ta rana ɗaya ta rana dubu na ɓarawa, rana ɗaya na mai kaya. Sai a ɗauki bara kuma sai a ɗauki kwano kuma a tafi kwararo kwararo, tunda dai bara social media ta ƙare. To jama'a, kun dai ji, kun ji dai da kunnen ku, gashi nan Mr. President Brekete Family ya fara tona asiri. Mun gaya muku tuntuna ana amfani da sunan mutane ana karɓan kuɗin ku. Ana amfani da sunan marasa lafiyar da ba ma su san ana yi ba, ana karɓan kuɗin ku ana sa aljihu. Muna ta so mu gane da ku tuntuni, mutane ba su ma san ana amfani, wai su kawai su gani suke ana posting wani bai da lafiya, kawai sai su ɗauko su ɗora, eh, muna buƙatar taimako a ba wannan. Kuɗin ba wajen mara lafiyar da kuka taimaka yake zuwa ba, aljihunsu yake zuwa. Muna so mu gane da ku, ba a ce babu wanda suke taimakon ba, akwai na gaskiya na hakika wanda taimakon suke newa mutane. Amma dai wa'innan dai wanda ba sai na kama suna ba, wanda ku suke saka mutu account number da meme su ce ake tara kuɗi, na rantse da Allah amfani suke yi da sunan mutane. Ga yanan dai President Brekete Family ya fara tona asirin su. Tona wani asirin su, ƙarya suke, amfani da sunan mutane suke yi.